Azal, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Na dai yi wa kaina alƙawarin ba ni ba su ne, da ba wannan ba. Yarinyar nan so nake in ɗauraye mata jiki ta yacce man nan da ya gama jiƙa mata fata, ya sa ta zama kala biyu. Atu ta zaro ido cike da mamaki za ta yi magana Rauda da ke kallon wajen ƙofa a rikice ta duƙe. Tana haɗe jikinta da ɗan ƙarfi ta furta, "Inna lillahi. Aminin aminiyata, kar ka shigo don Allah." Ja ya tsaya ya juya bayansa gaba ɗaya. Hakan ya sa Atu miƙewa da gudu ta shige ta ɗauko mata zumbulelen hijab ta dawo ta miƙo mata. Ta zarma tana faɗin, "Abban Karima, daman kana dawowa war haka ban sani ba har muka baje. Bismillah, kai ɗaya ke tafe?" Juyowa yana murmushi. Idanuwansa ya ɗan sauka kan Rauda. Sai kuma ya ɗauke zuciyarsa cike da matsanancin mamakin abin da ya tarar yau a wajen Malik. A tausashe ya ce, "Eh, ni ɗaya ne aminiyar. Aminiyar aminiyata shi ne kika so ki kawo ziyarar ki gudu ni ba a yi zumuncin da ni ba ko? To tashi ki je ma ta turo saƙo wai. Za ki ga motar can wajen shukokin can na mangwaro a fakin." Jin an ce ma ya saka ta miƙe da sauri. Ko wayarta ba ta ɗauka ba ta nufi wajen tana faɗin, "Saƙo? Ko wani aiken ma gare ta? Amma ba ta yi kirana ba, ina zuwa Atu." Daga haka ta fita. Sai da ta tsaya ta ɗan dafa ƙugu ko don tana dudduba filin gidan. Hakan ya sa ake ganin wandon da ke ƙasa ƙarara sannan ta gano motar ta nufe ta a ranta tana ayyana, "Kai motoci sai a gidan ma. Duk wayewarka sai ka bi wata motar da kallo Alƙur'an." Ganin ba a buɗe aka kawo mata saƙon kamar yacce aka saba ba idan wani abun ne ya saka ta tunanin ko ba kowa a motar. Hakan ya sa a natse ta ƙarasa ta saka hannayenta wajen madubin don ta ga ko za ta iya ganin ciki. Duba da motar a lulluɓe take da baƙin madubin nan. Har ga Allah kukan kwakwa ɗin gidan suka hana ta jin an buɗe ɓarin zaman direban har an zagayo inda take. Sai da ta ji an kama damtsen hannunta an juyo ta ta zabura tana riƙo ido. Ta ɗago dubanta ta sauke a kan fuskar da ta sa gabanta yankewa, ya yi matsanancin dokawa. A firgice, ta gaza wani motsi sai jin ta ta yi, wannan karon ma an zaunar da ita cikin motar nan. Sannan aka nufo, ta kasa wani motsi, sai hannunta da ta ɗan ɗago a firgice tana juyawa. Tana bin sa da kallo, har ya buɗe motar ya shiga ya rufo da ƙarfin da ya saka cikinta murɗawa zu. Ta rintsa ido da ƙarfi ta jimƙe hijab ɗin na jikinta, saboda irin yadda ya warci motar sannan ga shi ta shiga addu'a a cikin zuciyarta. Har ta buɗe ido ta ga inda ya nufa ya ɗauki babbar hanyar tsatsin ne, don haka ta rinƙa daidaita hakinta, har ta ɗan samu ƙwarin gwiwa. A hankali ta rinƙa kallon yanayinsa, zuciyarta na dokawa da tarin tsoron yanayin. Ƙasa-ƙasa sosai ta furta, "Yayanmu lafiya dai ko?" Idan har ya tanka ta to kuwa motar nan ta tanka ta. Gaba ɗaya sai tsoro ya sake lulluɓe ta. Ta yi tsuru tana murzar hannayenta ƙirjinta na dokawa. Babban tashin hankalinta, ko waya ba ta ɗauko ba, balle ta sanarwa ma inda take. Ya Allah, kar dai wannan mutumin ya illata ta. To wai me ma ta yi masa ne fi sabilillahi? Me ta yi masa ne? A lokacin da suka ƙaraso tsatsin yamma ta yi sosai. A haka ya tunkari hanyar fada. Sai dai suna dab da ƙarasawa ta ga ya ɗauki wata hanyar. Hakan ya sa ta sake tsorata tana ta kallonsa. Sai ta ga an buɗe wani makeken gate da yake da irin kwalliyar gate ɗin fadar. Idanuwanta tamkar za su faɗo wajen kallon dogaran da ke wajen da sojawa ba ma polisai ba. Tana kallon nan suka ƙaraso cikin gidan, wanda ya nuna mata ginin kamar na fat ɗinsa. Sai dai ai kamar ba cikin fadar ba. Kasancewar duk sun ɗauki yanayin jiran ya fito don su miƙo gaisuwarsu ya saka shi dakatawa ya ɗan sauke madubin motar kaɗan. Da sauri Taj ya ƙaraso ya sauke ƙafarsa ɗaya a ƙasa ɗaya a duƙe. Hannunsa a jimƙe ya furta, "Barka da warhaka ubangidana." A can cikin muryarsa ya furta, "Su koma bakin aikinsu." Da sauri Taj ya miƙe ya koma wajen da suke ya sanar musu. Sannan shi ma ya ja ya tsaya ya raba ƙafafuwansa ya ba motar baya. Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe a hankali ya sauke a kanta. A lokacin ta gama marairaicewa, ta matso ƙwalla mai zafi irin ta sa ya ji tausayin nan nata. Tana kallonsa. A hankali ta sadda kai ta ce, "Yayanmu, don Allah idan na maka wani laifi ne a rashin sani ka yafe min. Wallahi a sani na ba zan taɓa yi maka ba. Ka yi haƙuri ka maida ni wajen maɗina. Insha Allah ba dai ni na kuma ɓata maka ba ka ji." Ta ƙarashe tana matsar ƙwalla har da ɗagowa don ya gani. Jajayen idanuwansa a kanta. Tunda ta fara maganar har ta dakatar. A hankali ya ce, "Ba ni wayarki."
Rauda ta ɗago da sauri, sai kuma ta sake mai da kanta ƙasa. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Tana gidan Atu wallahi ma kuwa." "Ina da ina kika je?" Ya sake katse ta yana fitar da huci daga zuciyarsa. Rauda ta ɗago ta zuba wa fuskarsa ido. A hankali ta sake raunana idanuwanta ta yi raurau ta ce, "Yayanmu, ki ce Yusuf ɗinki please. Yaushe kika fara ɓoye sunana?" Ya faɗa yana sake ɗauke kansa. A raunane ta ɗan duƙo kaɗan a cikin motar tana kallonsa ta ce, "Na rantse da Allah na san ai kai yayanmu ne. Kuma duk abina ai ba zan kama sunanka ba. Don Allah ka yafe ma abin da na gaya maka a baya. Idan na kuma ka ɓatar da ni gaba ɗaya ma kowa ya huta ka ji." Kai ya girgiza kawai ya buɗe motar ya fita. A rikice ta bi bayansa da kallo. Da sauri ta buɗe ta fito ta ƙarasa wajen Taj. Tana tattara hijab ɗinta tana waige-waige. Don samun wajen da ƙafarta ke iya ba ta dama. Ta ce, "Taj, don Allah ina ne nan? Ko police station ne? Ko mene da za a rufe ni? Don Allah ka je ka sanar wa ma ga ni a hannunsa ka ji Taj?" Kai Taj ya sake saddawa. Don shi ba bagwari ba ne. Ko da ubangidansa bai sanar masa ga abin da baya so a kalla ba ya gane tun da ya kori maza. Ya kauce wa ganinta yana faɗin, "Ki bi shi fada ce fa. Kuma fat ɗinsa ne na baya. Idan kika shiga ta nan za ki je falonsa babba." Ya faɗa ne yana sake waje. Don ya kula idan ba amsa ya bata ba wallahi ba za ta tafi ba. Tana jin hakan sai da ta sauke ajiyar zuciya ta tattare hijab ɗin sosai. Kunnayenta na jiyo mata muryar mai lasifika yana faɗin, "A zazzauna yanzu za a ɗaura aure. A zazzauna yanzu za a shaida daraja akan mai daraja. Kowa ya yi shiru a saurari bayani." Sosai ta yi mamakin sabon salo. Ko da yake a aurensa an sanar a lasifika, amma ba irin haka ba. Kawai an sanar cewa an ɗaura auren ne don kowa ya ji, amma wannan ko auren waye oho. Sosai ta ci ɗamara da hijab ɗin nan ta bi bayansa. Tunda ta tunkaro ta rinƙa jin muryar mata. Ana miƙo gaisuwa da girmamawa. Sai kuma ta ji muryar Amna. Da alamun murmushi tana faɗin, "Ashe kana nan sa. Su mama ne suka zo gaishe da su ma. Shi ne suka leƙo mu gaisa." Ta so ta juya sai dai ta san ko ta juya ɗin ba za a bar ta ta fita ta can ba. Sai kawai ta runtse ido ta ƙaraso tana son kwance hijab ɗinta ta ƙasa. Sakamakon abin da amsa kuwar lasifikar masallacin babba ke faɗi. Tana ƙarawa a lokacin da du mamakin ganinta da inda ta fito ya saka su Amna zuba mata ido. Sai kuma abin nan dai, da kamar idan ka ji da farko ba ka ji da kyau ba. Sai da kowa ya yi tsaye har kamar a hana juna sauke numfashi, saboda a ji da kyau. Don kamar amsa kuwar nan, ko shi mai amsa kuwar sun haukace ko a ce da su riƙaƙƙun 'yan Allah ya tsine da suke faɗin abin nan ne. To dai sanarwa ta iso da magana kamar haka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. A gidan mutum muke, gaban sarakai muke. Da iyayenmu. Muna sanar da dukkan wanda ya kwana ya tashi ɗaurin auren Malik ɗinmu ubangidanmu. A karo na biyu mun shaida ɗaurin auren Malik Yusuf Bello ɗan Bello da Rauda Muhammadu a bisa sadaki jaka 50 sefa. Jama'a ku shafa fataha. Fataha amin liman. Amna ce ta fara duban mahaifiyarta a firgice. Da sauri ta nufi wajen ƙofar ta buɗe gaba ɗaya ta yaye labule tana kasa kunnenta. Don sai take jin kamar bata ji da kyau ba. Ai kam kamar kowa hakan ya so. Don har tashi sai ya yi tsaye yana sake shurarawa don shi ɗin ma sai ya ji kamar baya ji da kyau abin da ake faɗin. Raɗau kunnayensu suka tabbatar musu abin da suke ji gaskiya ne. Hakan ya sa jikin Amna kwasar rawa. Ta juyo tamkar za ta kifa. A rikice tana kallon mahaifiyarta tana faɗin, "Mama, mama, kina jin abin da nake ji?" Mahaifiyarta ta miƙe da sauri don tare ta, domin ba za ta so a ce ta nuna komai a haka ba. Ba za ta so a ce ta bar abin a yi gaba da ita ba. Yanzu, hakan ya sa ta manta tarin abubuwan da ke cikin jakarta ta saki jakar. Jakar kuwa irin jakunkunan nan ne masu abin buɗewar nan irin maɓallin nan. Ga shi an cika mata kaya an ƙware ta sosai. Sai kawai ta ɓare a nan, ta zubo da kayan da ke ciki, waɗanda suka sauka a idanun Yusuf. Domin har yanzu shi bai wani zabura ɗin nan ba. Yana ci gaba da sauraron abin ne kamar dai bai wani yarda ba ɗin nan.
Da sauri ɗayar da suke tare wacce hijab ɗinta ta masa wani irin sakawa ta duƙa tana kwashewa jikinta na rawa. Da sauri ta rinƙa cusawa a jakar sannan ta matse jakar. Hakan ya sa Yusuf sake duban ƙafafuwanta. Lokaci ɗaya yana ɗauke kansa haɗi da dantse leɓensa na ƙasa. Cikin kawar da kai ƙirjinsa na neman yi masa zafi. Da sauri mahaifiyar Amna ta tare ta jikinta tana faɗin, "Amna, miye haka? Subhanallah, miye haka? Ki nutsu mana, ga mijinki zaune, ki nutsu mana. Menene haka ne wai?" Amna ta riƙunƙuma hannayen mahaifiyarta ta fashe da wani irin ihu. Tana tuge ɗankwalin kan nata. Da sauri mahaifiyar tata ta sake riƙe ta tana rufe mata baki. Ta ɗan sake risinawa tana faɗin, "A gafarce mu yallaɓai, bari mu kai ta ciki mu rarrashe ta. Ta yiwu abin ne bata sani ba shi ya sa ta rikice haka. Amma in ba Amna ba miye a ciki? Allah ya sanya alkhairi." Hannunsa mai ɗauke da agogo na wajen hancinsa yana kallon mahaifiyar ta tsaye cikin ido. Har ta gama kisisinar ta ta juya da Amnar da ƙarfi. A lokacin ne ya ga sauran biyun sun juya za su bi ta. Kasa haƙura ya a natse ya miƙe ya fara nufo su. Sai dai ganin Rauda ta nufi hanyar fita ya saka shi dakatawa yana duban ta ya ce, "Ina za ki je?" Turus ta tsaya ta juyo ta dube shi, ido cikin ido. Kanta na sake ɗaukar ciwo da sarawa. Da hannayenta ta rinƙa nuna masa sai kuma ta buɗe baki kamar bata da Hausa tana faɗin, "Ma, ma zan je." Idanuwansa ya lumshe da hannunsa. Ya yi mata alamun ta shiga wani sashe a cikin sashen falon. Kafaɗunta ta maƙe ta sake juyawa da sauri-sauri gudu-gudu. Da sauri ya juyo ya bar niyyar abin da ya yi ya damƙo ta ya cira ta sama. Hakan ya sa ta ƙwalla ihu ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta ido rufe. Tana faɗin, "Kai, wayyo Allah na, ku taimake ni. Wayyo ka sauke ni, ka sauke ni in yi tafiyata. Wayyo yau 'yan masallaci kuma sun haukace ko menene? Inna lillahi. Ma, ma." Tana zindima masa ne yana tafe da ita har ya ƙarasa wajen gadon nan ya dire ta. Ganin za ta kuma tashi ya saka shi saka hannu guda ya mayar da ita ya zaro idanuwansa. Yana kallon ta ya ce, "Idan kika tashi ba tare da na ce ki tashi ba, sai na baki mamaki a yau." A rikice ta yi tsugunne tana kallonsa. Hawayenta na zuba. Shi kuwa ya ƙarasa wajen wayar da ke jone ya ciro ya saka lambobi ya danna kira. Jim kaɗan aka ɗaga. A tausashe aka ce, "Yanzu ka ga damar kira na ko? Ai tun ɗazun ni nake kiran ka ka ƙi ɗagawa. Na zata ba za ka neme ni ba isasshe." Kai ya sadda yana ɗan murza goshinsa a hankali ya furta, "Me yake faruwa ne ba?" Ba ya taɓa baki yana cikin jama'a, don kuwa jama'a sai Allah ya sanya alkhairi ake yi. Ya ce, "Ka gane cikin haya-haya nake." To masu saurare.